Mama Production.
Rayuwa ko mutuwa, mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Rayuwa ko mutuwa, mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Ya buwayin sarki, ka bani dama na fitar yau bayanin Idil Gadir nake so na isar. Ya ilahi, mulkin ka ya fi ƙarfin a kifar, kar ka bar ni da kai na ilahu Allah akbar. Rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Rabbi ƙara salati ga shugaba maradadi, sada alil baiti a fisu shine sharaɗi. Sharaɗin imani wallahi Allah adi, ya Rasulallah dan isar su ƙaran madadi. Rayuwa ko mutuwa. Assalamu alaiki uwar gidan masu rabo, sai da faɗi makara bani yau ma na zubo. Ya imama san ya Husaini zan yi wa yabo, sai da Zainabu ƙara bani nima na zubo. Rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Sayyidi Abdullah ka ƙara bani taraki, Sayyida Amina sannu sannu umma maiki. Ya Abu Ɗalib rayuwa ka baiwa maiki, ya Umul Khair Khadijatu zauji maiki. Rayuwa ko mutuwa. Ya jinin faɗi masidi kai kake sai damu, sida El-Zakzaky ɗan Ali limamunmu. Dole na yi maka take na gaida kai mu, sida El-Zakzaky shugabanmu jagoranmu.
Rayuwa ko mutuwa, mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Assalamu alaika Ali ƙarshen zance, wanda Allah ya ka tsarkake hakan hujja ce. Ambaton sunanka Aliyu ma izza ce, yau cikin lamarinka nake shirin zanzance. Rayuwa ko mutuwa. Yau bayanin Idil Gadir nake son zan yi, al'umma ku fahimta ku gane wannan sayi. Kar a je a baro ku cikin mugun yanayi, dan kiyama wallahi za ku san haka ka yi. Rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Malamai tun can baya sidi na yi kiran ku, sha'irai ma a cikin kiran da na yi harfa da ku. Malamai ku fahimtar da al'umma wanga batu, dan hakinsu yana kan ku, ku tuna za ku mutu. Rayuwa ko mutuwa. Alibaiti su ne abun biya ran nan, sai fa Ƙur'ani su ya zo hakan sa'in nan, dan ma'aiki gare su yanka nuni ran nan. Yan uwa ku fahimta a ran wasiya kenan, yan uwa na ku tuna.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Alibaiti su ne ake biya ran nan, su ake bi a samu ɗaukaka sa'an nan. Su ma'aiki ya ce mu kankame ran nan, duka ilimi abunsu za mu karɓa kenan. Rayuwa ko mutuwa. Na yayi wasiya mu kama hanyar shirafa, mu riƙe Ƙur'ani da alibaiti shirafa. A bayansa dan Gadir ma'aiki ya faɗa, gashi al'umma na gujewa wannan lamari. Rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Ran hajin ban kwana Rasul ya tara sahabbai sun fi ƙarfin 5,000 a ranar dubbai. Ya kace wanda yake gaba ya dawo da bai, wanda ke baya ya ƙariso saƙon na isar. Rayuwa ko mutuwa. Nan sahabbai suka ƙaraso a ranan nan, ma'aiki ya kace akwai bayani sannan daga Allahu Ubangiji buwayi kenan, shi ya aiko ni da wangalan mari kuji sannan. Rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Sai ya ce wanda ya yarda ni fa jagora ne, to a baya na ga Ali limami ne. Ku Riko da wulayensa al'umma kunne, daga Allah ne Ubangiji wannan lamari, rayuwa ko mutuwa. Rabbu so wanda ya so Ali in ji ma'aiki, Rabbu taɓar da wanda ya ga taɓar daki. Shi na bar muku wallahi kun ji kauli ma'aiki, shi ne halifa na a rangadira kagayi, rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Daga sahabbai sun zo su miƙa wulayarsu ga Imami Ali, suna ta irshadinsu, suna murna har suna faɗin sun gamsu, ba kamar ka Imami Ali ya jagoranmu, rayuwa ko mutuwa. Mu umarnin manzanmu ne riko mu dali, shi yasa duk ranan Gadir muke shan shagali, bi walima har ma mu shirya taro akali, da mawaka kowa ya rera waƙa gali, rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Babu amfanin rayuwar mu in babu Ali, san ku ne addini a ya imamun Mali. Dole ne na faɗe ka a ko'ina sidali, zuciyar mu ta ƙaunar ku ya muradin Mali, rayuwa ko mutu. Kai muka yi wa wulaya Ali jagoran mu, wanda duke kinka Ali ba shi ba mu, ko garin mu yake ko ƙasar mu ko jihar mu, za mu yake shi ta ko ina ko ganan mu, rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Ya Ali, ya Ali, ya Ali, Maula ya Ali, jarumin kai bar mai ado gwanin kan sakali, kai muke wa hidima buki kucewan shagali, dole ne mu zuga ka ta ko ina da kayi, ya Ali, ya Ali. Ya Imam Ali kar ka bar mu jagoran mu, ya Imam Ali arzikin mutun kawon mu, kai kaɗai ne tsira Ali ya maulan mu, kai mu baiwa wulaya Ali ya alƙiblar mu, rayuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Kai kaɗai ne tsiran mu ya imamun Mali, kai kaɗai ne gatan mu ya imamun Mali, kai muke wa biyayya a ya imamun Mali, kai kaɗai zan bi ya Ali ya karan sadari, rayuwa ko mutuwa. Jallabi na Aliyu ne kusantin rannan, dabba ina Aliyu ne na faɗa rannan, kai nake so a zahiri da ɓoya sannan, ba kamar ka a ruhinmu ya muradi kenan, rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Inda Allah da Annabi Ali yana nan, shi kaɗai ne Ubangiji ya batun rannan, ku kaɗai ne a tsarkake da zance kenan, a cikin Ƙur'ani na faɗa kuma rannan, rayuwa ko mutuwa. Ya Ali kar da ka bar ni kaji jagorana, ya Ali kar ka sake ni, ya Ali abbana, ya Ali ni kai ne na baiwa kulliyana, kai nake ƙauna, ya Ali ya abbana, rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Inda kai ba wahala Ali ya zancen kenan, wanda duk ya sake ka Ali to shi kenan, ran kiyama wallahi hawu ya can kenan, za ya zauna makiyin Imam Ali kenan, rayuwa ko mutuwa. Zana huta na dakata a nan shi kenan, ni ba ƙaunar kali ya kaddara ta kenan, kuma na ɗauka duk wuya hakan shi kenan, bambarin ku alin nubuwa zancen kenan, rayuwa ko mutuwa.
Mu Imam Ali kai mu ba wulayar mu kawai.
Sautin guda Ali ya kai ta ba mu sabati, mu yabanku shine kadai mu ɗauka aiki. Sidi Nuruddin ne a ƙara ba ni suluki, dan isar Fadima dan Ali ya jagoran mu, rayuwa ta kenan.
Rayuwa ko mutuwa